الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 26 ga watan Ramadan. Ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa, muna karatu a cikin suratul Baqara. A jiya mun tsaya aya na 42 zuwa da 3. Da yau insha Allah ta'ala za mu ɗaura kan aya na 43 insha Allah. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Na'am.
أفلا تعقلون.
Na'am.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a ta'muruna an-nasa bil birri, shin za ku yi umurni wa mutane da ya kamata? Abdullahi ibn Abbas ya ce bit tauhid, da kadaita Allah, wattiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da bin Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa tansawna anfusakum, ku manta da kawunanku. Sai Allah ya ce wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi. Afala taqilun, Allah ya ce ba za ku hankalta ba. Ibn Abbas, hibrul umma wa turjumanul Qur'an, yana cewa, ya ce wannan aya da ta sauka, ya ce kana yahudul Madina yaqulu ar-rajulu minhum li sihrihi. Yahudawan garin Madina ne suka kasance mutum daga cikin su yakan faɗa wa surukinsa wanda zamantakewa ta haɗa su, walizi qarabatihi, da makusancinsa wanda yake ya musulunta, shi yana addinin Yahudu, wancan kuma akwai kusanci da mene na wato ainihin zumunci a tsakani ko auratayya ta haɗa su. Waliman bainahu wa bainahu rada', ko kuma wanda aka shayar da su wajen shayarwa, zaka samu wannan wance ta shayar da shi, to an shayar da shi tare da wannan ba Yahuda. Minal muslimin, daga cikin musulmai, sai su ce musu usbut alal ladhi anta alai, sai su ce masa ka tabbata, ku tabbata akan abin da kuke kansu, kuke kai na abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya muku. Wa ma ya'muruka bihi, abin da Annabi yake umurtan ku da shi ku aikata, ji Yahuda wannan. Bihi hazar rajul, sai su ce wannan mutumin abin da yake faɗa muku ku aikata shi. Yuriduna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, suna nufin Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai su ce fa inna amrahu haqqun, domin abin da yake umurtan ku da shi gaskiya ne. Fakanu ya'muruna an-nasa bidhalika wala yaf'alunahu, sun kasance su suna umurtan mutane su bi Annabi Muhammad, amma kuma su ba su aikatawa. Me yasa haka? Saboda su abin da suka ɗauka, ka san ba Yahudi shi umin mutum ne. Wai abin da suka ɗauka shine shi Annabi Muhammad annabi ne nawa? Na Larabawa ne kawai, saboda haka su ba su da alaka da shi, amma abin da yake faɗa gaskiya ne, amma dai ba za su bi shi ba. Su mutane ne waɗanda tuntuni dama Allah madaukakin sarki ya riga ya tsine musu, tsinannu ne. Yahudu ba, Isra'ila.
Ai maganin su sai Iran ko? Yawa. Shine. Iran gashi ta sa su tagumi yanzu. Shine. To tun da farko dama tsinannu ne su. Amma abin da ne baka mamaki a Najeriya shine an kasa yin dokan yaya za a yi 'yan Najeriya su dinga cin abinci sau uku a rana. An kasa dokan hanyar da za a yi ruwan sha ya zamo kyauta. An kasa dokan da zai tsayar mana da wutar lantarki ya zama 24 hours muna da shi. Amma wai an je an kama wasu, in ya tabbata yana jin wai an kama wasu saboda sun zagi shugaban Isra'ila ko? Mutum uku aka wai an kama su saboda sun abin nan. Na rantse maka da Allah, wato wani abun aka yi shi a Najeriya ko? Wallahi yanda ka san tatsuniya haka da ka dinga kallon sa. Saboda sun zagi uwar Netanyahu ko? Sun ce tsinanne ne. To mu mun faɗa tsinanne ne shi. Kuma tun kafin mu tsine masa dama tsinanne ne. Duk wani shi dama tsinanne ne shi. Duk wani bai hude tsinanne ne. Shine. Yawa. Ai ashe sai kun rasa inda za ku saka mutane kenan. In dai duk wanda ya tsine wa Netanyahu kama shi za a yi. A to sai kun rasa inda za ku ajiye mutane. Dama akwai wannan dokar da za ta iya sa iya zakulo mutum dan ya zagi wani. Kuma aka bar yan kidnapping suke yawo da videos, ina masu bincike a kansu? Suna dukan mutum. A shekaran jiyan nan kuɗi suka fito da shi suka tara, wai kuɗi ne suka karɓa na mutum ɗaya. Ana yawo da shi a mene, a social media. Wannan har yanzu ba su shiga hannu ba su. Babu hanyar da za a yi abi su shiga hannu ne su. Sai wanda ya zo ya zagi shugaban ƙasar Isra'ila shine aka je aka kama shi. Shugaban ƙasar Isra'ila, me ya haɗa mu da shi? Me ya haɗa mu da shi? Me alaƙar mu da shi a Najeriya? Wata uwar yake tsinana mana? Eh? Saboda da rayuwarsa da mutuwansa duk ɗaya, in bai mutu ba ma Allah ya kashe shi. Yawa. Shine. Mu ana kashe mu ba kama wanda suke kashe mu ba. Wai wani dan ya zo yayi magana an je an kama shi. Maganan banza kawai malam. Saboda an raina mutane, an maida mutane kawai kamar dabbobi. Yan Najeriya mai da su ba san me suke yi ba. Wallahi wannan rainin wayo ne malam. Yawa. Ita yanzu Isra'ila akwai wata ƙasa a duniya wai su ce maka saboda ka zagi shugaban ƙasar Najeriya, wai Isra'ila, wai a cikin Isra'ila ka ce suna zaune lafiya, wa su sa a kama ka? Sun ma ɗauke ka a matsayin mutum ne? Sun ɗauke ka a matsayin dabba ne kai? Sun ɗauke ka a matsayin bawa ne? Su Yahudawa a wajensu duk wani wanda ba su ba bawa ne. Su Allah wai ya zaɓe su ne su bauta masa. Kai kuma Allah ya halicce ka ne don ka bauta musu. Haka ra'ayi da zuciyar Bayahude yake. To me irin wannan kucakin ra'ayi ɗin, me ƙazamin tunani ɗin, me dattin ƙwaƙwalwa irin wannan, me irin tunani na diktatoriyanci da gurguzanci, wai shine dan an yi magana akan haƙƙinsa har da a ce a kama wani? A to wayanda za ku kama suna da yawa a shi. A sosai ƙwarai da gaske. Shine. Saboda haka shugaban ƙasar Isra'ila bai tsinana wa Najeriya komi ba, ba mu da alaka da shi, ba sunansa a constitution ɗin Najeriya. In kuma da sunansa a kawo mana shi a cikin fundamental rights. A kawo mana shi a cikin constitution ɗin Najeriya inda sunansa, inda aka ce sai an kare haƙƙinsa. Kuma haƙƙin uwar waye kare na Najeriya shi daga ƙasarsa? Kafin a wargaza ƙasar nashi, haƙƙin waye kare? Wai haƙƙin waye kare? Saboda tsaban an raina ma mai da mu dabbobi kawai. Diflomasiyan banza suna kiyayewa ne? Suna kiyaye diflomasiyan suka kashe mutane bila adadin a Iraki, aka kashe mutane bila adadin a Afghanistan, aka kashe Palestinawa. Mu ba ƴan uwan musulmai ne suke kashe abin nan a Palestine ba. Haka ya kamata wato gwamnatin Najeriya ta shafa kanta ruwan sanyi, ta daina tunzurewa al'umma fa, ta fa daina tunzurewa al'umma sosai ƙwarai da gaske. Abin da ya kamata a yi ba shi ake wa mutane ba, ana ta ingiza su a kai su wani wajen da ba shi ba ne ba. Yawa, mutanen da an nakasa mu ta fuskan ilimi, an nakasa mu a wutar lantarki, an nakasa mu a ruwan sha, a lafiya an nakasa mu, tattalin arziki a yashe, security babu. Kuma sannan a zo kawai saboda wani shara, wai a zo ana magana, wai wani yayi magana, wai ana magana, wai an bannan ɗinsa, wai an kama shi. Saboda haka wayannan matasan ku sake su su kama gaban kansu.
Kawai shine. Yawa. A wannan neman fitina ne. A wannan neman fitina ne. Neman fitina ne ga 'yan Najeriya. Me yasa a jikin tutar Najeriya ba yi design din Isra'ila ba? Me ya haɗa mu da ita? Me ya haɗa mu da su? Me ya haɗa mu da su? Akwai dangin iya bare na baba tsakaninmu da su ne? Kuma wai a gwamnatin Muslim Muslim ticket da yake wannan abu. Allah ya sauke. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake faɗa wa Yahudu a nan wajen. Kakanin wa Netanyahu. Allah yake musu gargaɗi, yake cewa ata'muruna an-nas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Allah gargaɗi yake musu a nan wajen. Saraka idan ka ce wai duk wani musulmi dan ya zagi Netanyahu zaka kama shi a Najeriya. Ha ha ha. Wala baka da inda, wala baka da wajen ajiye mu wallahi. Dan ko ba mu faɗa a haka ba, a sallah ma sai mun tsine masa. Sosai? Yawa, sai mun tsine masa a sallah ma. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Yawa. Shine za mu tsine musu sosai. Yawa. Allah ne ya sanya faja'ala minhumul qiradata wal khanazir wa abada tagut ulaika sharrum makanan wa adallu. Yawa. Duk wannan sifofin su ne. To ka san ne baka yi saka na makarantawa ba yi. A to shine ai. Shine. Kuma ka je ka ɗauki littattafan Yahudawa, ka je ka duba ka gani a cikin sa, shin akwai kare hakkin wani wanda ba Yahude ba a ciki? Ya ta wani jijiyan wuya na banza da wofi saboda an kare, saboda abin nan. Ya ku bar mutane, muna fama da kanmu, ƴan uwanmu ana kashe su a ƙauyuka, ku ɗauki mataki ba ku ɗauka ba, kuma kuna neman ku tunzura mutane a banza da wofi akan wani abin da bai da amfani. Saboda shugaban ƙasan Isra'ila, matsalan Isra'ila ta shafe shi, ba ruwansa da Najeriya, ba ruwansa da 'yan Najeriya, ba abin da ya haɗa su da 'yan Najeriya. Saboda ko a kama ɗan Najeriya ko kar a kama shi saboda yayi magana akan ɗan Isra'ila, ba abin da zai ƙara musu, iya zafin kan da ke damun su da missile ɗin da ke ratsa cikin su ma ishe su. To a dalilin me za a zo a kama mutum akan me? Akan me? Allah ya sawaki. Saboda haka Ibn Abbas yake cewa fakanu ya amuruna nasa bidhalik, sun kasance suna umurtan mutane da haka, wala yaf'alunahu, ba sa aikatawa, sai aka musu umurni, ai Allah ya saukar da ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ibn Jurayj yana faɗa yana cewa, ya ce daga Abdullahi ibn Abbas sun ƙarin bayani akan abin da ya kawo, ce kana al-ahbaru ya'muruna muqallidihim, ya ce su malaman Yahudawa sun kasance suna umurtan masu bibiyan su, wa atba'ihim bittiba'i daura, da wanda suke bibiyan su sau da kafa, suke bibiyan karatun su, sukan ce musu su bi at-taura, wa kanu yukhalifunaha, kuma su din suna saba wa abin da at-taura ya zo da shi, wato ainihin fi jahdihim sifata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sifatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wajen jayayyan da suke akan sifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo a cikin at-taura, suna jayayya da shi. Wasu suke cewa kana al-ahbaru yahudduna ala ta'atillah, malaman Yahudawa suna kwadaitar da mutane akan su bauta, su yi biyayya wa Allah, wa kanu hum yuwaqi'una al-ma'asi, amma su din kuma suna afkawa cikin mene? Cikin sabon Allah. Ina fata an gane wannan kenan. To kaga wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya keɓanta wato ainihin al'umman Annabi Muhammad ya musu baiwa da shi, shine sun kasance idan suka karanta suna ƙoƙarin aiki da shi. Allah madaukakin sarki ya tanada azaba mai girma ga wanda zai yi umarni da abun kuma ya zo baya aikatawa. Wannan dalilin ya saka Hammad ibn Salma daga Ali ibn Zaid daga Anas bin Malik ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce lailata usriya bi marartu ala unasin wa marartu ala nasin tuqradu shifahuhum bimaqarid min nar, bimaqarid min nar.
Yace manzo Allah yake ba da labari, ya ce a daren da aka tafi Isra'i da shi, ya wuce wasu mutane ana narka musu azaba da wuta, nau'in narko iri daban-daban. Gashi kuma hanjinsu yana mene? Yana tafarfasa a ƙasa. Wa qultu, sai nace ya Jibril, nace ya Jibril, man haula, suwaye wannan? Sai ce qala haula il khutaba, ya ce wannan su ne masu hawa khutuba, masu yin huduba na juma'a, min ahli duniya, ga mutanen duniya, ya amuruna nasa bil birri, suna yin umarni wa mutane da ya kamata, wa yansawna anfusahum, suna mantawa da kawunansu, wa hum yatluna alkitaba, alhalin suna karanta littafin. Afala ya'qilun? Allah ya ce ashe ba za su hankalta ba? To kaga inda matsalan take. Duk wanda za a wayi gari ya iya budewa ya karanta, to gwamma ka gwammaci gwanda prison din duniya da na mene, da na lahira. In kuma ka ki, to da ka je ka tarar da Allah. Allah ya kiyaye. Abu Umama ya rawaito hadisin da take ƙarfafa wannan, da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, hadisi ne wanda yake hasan, yana nan a cikin Sahihul Jami, yana cewa innal ladina ya'muruna an-nasa bil birri, lalle waɗanda suke yin umarni wa mutane da ya kamata, wa yansawna anfusahum, kuma suke manta kawunansu, yajruna qusbahum fi nari jahannam, to za su zo suna jan hanjin cikin su a wutan jahannama. Fa yuqalu lahum, za a ce musu, man amtum, suwaye ku? Fa yaquluna, sai su ce nahnu alladhina kunna na'muru an-nas bil khair wa nansa anfusana, mu ne waɗanda muke umurtan mutane da alkhairi, muke manta kawunan mu. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka kada ka zamo wato fitila mai ba da haske amma kana kona kanka. Kaga dan bid'a, kana ce masa dan bid'a, amma kuma kai kana ce kai Ahlus sunna ne, amma har yau da kake ce kai Ahlus sunna ne, sunnan ka bata baka dama ka iya dangala wandon ka ba. Har yau kana sunna ne ba aiki. Kai Ahlus sunna ne ba aiki. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum? Kaga dan bid'a, ka ce masa dan bid'a ne saboda yana yawon maulidi, saboda na zuwa taron Inyasi da Tijjani da sauransu, yana ganin salatul fati da bi salatul Ibrahimiyya, kana tausayin sa, kana ce masa dan bid'a ne, ya sha bid'a. Amma har yau kai kana yin naka sunnan ne ba aiki. Har yau baka ji imaninka ya kai ka bar gemunka ba. Wani irin sunna kake yi? Sunnan da bai sa ka bar gemu ba, sunnan da kai a kalan naka sunnan bai sa wandonka ka dangale shi ba, ka bi sunnan annabi ba, to wani irin sunna kake yi? Har yau wani irin sunna kake yi? Wani irin sunna ne wannan? Sunnan da ba aiki shirme ne. Sunna ba fatan, ba maganan fatan baki ba ne, magana ne na mene? Na aiki, a gani a ƙasa. Ina ba ta an gane. Yawa, saboda haka ya kamata mutane su shiga taitayinsu. Allah ya sa mu dace. Imam Ahmad rahimahullah yayi ishara wato ainihin a cikin Musnad da yake ishara, sannan kuma akwai hadisi da Usama ya rawaito bin Zaid yana faɗa, hadisi yana na Bukhari da kuma Muslim, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce yu'ta bir rajuli yawmal qiyama, za a zo da wani mutum ranar tashin alkiyama, fayulqa fin nari, sai a yi majajjawa da shi a jefa shi a wuta, fatandaliku aqtaba batnihi fayaduru biha kama yaduru alhimar, sai a wayi gari hanjin cikinsa ya fito, kuma ya zo yana ja da ciki, yana kugi, yana kuka kamar yadda mene jaki yake haniniya, kamar yadda kukan jaki yake. Ka san kukan jaki? Eh, shi kukan jaki fa yana baki da mene, da dubura yake yi, ya fesa yayi tusa, haka yake yi. Fayyajtami ilaihi ahlun nar, sai ƴan wuta su zo su haɗu a kansa, sai su ce masa, fa yaqulna, su ce ya fulan, ya kai wani, alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Ba kai ne kake umarni da kyakkyawan aiki, kake hani da mummunan aikin nan ba? Fa yaqulu, sai ya ce bala, eh ni ne, qad kuntu amuru bil ma'rufi wa la atihi. Sai ya ce ya kasance kan yi umarni da kyakkyawan aiki amma baya aikatawa.
Wa yanha anil munkari fayatihi, sai ya hani da mummunan aiki kuma sai ya zo ya aikata. To kaga wannan bone ne da masifa ba ƙarami ba, bone ne ba ƙarami ba. Yawa, wannan dalilin ya saka wato ainihin Abul Hasan yana fada, wato yana cewa inna qauman ya'muruna billadhi la yaf'aluna lamajanina wa inhum lam yakunu yasri'una. Yace lalle idan aka samu wasu tawagan mutane suna umurtan mu da abin da ba sa aikatawa, to lamajanina, babu shakka sun zama mahaukata. Wa inhum lam yakunu yusri'una, kuma ya kamata su sani lalle ba za su taba yi mana kayi ba. Sadaka idan kana so ka yi tasiri, ya zama abin da kake karantarwa kana iya ɗabbaka shi. Ina fata an gane. Yana cikin dalilai da mulahaza da na yi, ina zaune nake tunani da kaina, nake cewa wai me ya jawo zuban mutuncin malamai da yawa a ƙasan nan? Me ya jawo? Abin da ya jawo shine da yawa daga cikin malamai maganganunsu yana saɓawa aikinsu. Maganganunsu yana sabawa aikinsu. Ya kai ma matakin wasu malamai a yanzu taka wando ma ba su ɗauke shi wani abu ba, suna taka wandonsu. Wasu malaman suna aske gemunsu. Ka taka wando, ka aske gemu, wani irin malanta kake yi? Ha? Nahika an rashin gaskiya fa, nahika an rashin gaskiya. Duk abin da aka kulla sai an same su da rashin gaskiya da dama. Ta ina za su yi mutunci? Sai an fara magana akan su gyara, su wai ana zubar musu da mutunci. A ba wanda ya zubar da mutuncin malamai, malaman bana ɗaya su suka zubar da mutuncin kansu. Ka duba irin bambaɗanci da wani abin da matashin malami a kwanakin nan, wai wani ɗan siyasa ne ya baro wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya. To wannan abu ne da ya kamata a masa lakca, wai Allah ne ya wanke shi koma wancan jam'iyyar da ya dawo wannan jam'iyya. Dan Allah wannan ka ce masa ba zai zama da kiman malanta ba? Wai yanzu ya zo ya kafa kyamara, ai yanzu kai gwamnawa ne da kake zargin wane a da cewa shi ɗin yana cikin kaza kaza, ai yanzu koma wanda ya yi cikin jam'iyya mai ci wanda jam'iyyar ku ne, kai da kana cikin jam'iyyarsa kuna tare, wannan ya gwada Allah ya wanke shi ne daga zargin da kuke masa. Wai malami ne bambaɗe, shugaban 'yan bambaɗe, ɗan kwaram, ɗan ci da addini, yawa, ɗan ci da ceto, shine zai kafa kyamara ka yi program kusan na minti 40 ko 30. Wai menene za ka yi? Wai kana so ka wanke wani ɗan siyasa ne ya baro, ya yi dikamfin, ya bar wancan jam'iyyar ya dawo ta jam'iyya. To dawowansa wannan jam'iyyar alama ne da ke gwada wai Allah ya wanke shi. Kai malam, Allah ya sawake. Wai wayannan su ne malaman gobe, su ne malaman gobe. To wannan yanzu a matsayinka na mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa, me abin da zai gaya maka ka ɗauke shi a matsayinsa na mai mutunci? Ya zo ya saka tumbi a gaba laɓetar, kawai bayani yake akan yana so ya wanke wani, shi sai ya kare hakkin wani. Allah ya sawake. To shine abin da ake fama da shi. Malamai ne yan duniya waɗanda suka sa duniya a gabansu. Yawa, Allah ya sawake. To saboda haka babu shakka dole ne mu dinga tafiya muna tunawa da kawunanmu, ayyukanmu ya zama yana dacewa da irin abin da muke faɗa daidai gwargwado. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Kabura maktan.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Na'am, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, Lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Lalle maganan ya girmama, a wayi gari kana faɗan abin da ka san ba aikata shi da kai ba. Shi yasa yana cikin abubuwan da annabawa suke faɗa kan ake Annabi Hud da yake faɗa, ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Yace wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ni bana so in saba muku akan abin da nake hana ku, in hana ku kuma in koma gefe ina aikatawa. In uridu illa al-islah mastata'tu, ni kawai gyara nake bukatan daidai iyawana. Wa ma tawfiqi illa billah, ba wanda zai datar da ni sai Allah madaukakin sarki. Saboda kar ka manta da Allah, kar ka manta da Allah, ka kama kanka, ka kama kanka. Yawa shine. Amma idan ka manta da Allah fa, to Allah zai mene? Nasullaha fa nasiyahum, sai Allah shi ma ya manta da kai. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baktatan fa idha hum mublisun. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Shi yasa Salm bin Amr yana faɗa a wani waƙe da yi mai kyau, ya ce ma aqbaha tazhida min wa'izin yuzahidu an-nasa wala yazhadu, law kana fi tazhidihi sadiqan adha wa amsa baituhu al-masjidu. Sai ce in rafada ad-dunya fama baluhu yastamnaha an-nas wa yastarfudu, والرزق مقسوم على من ترى yanaluhu al-abyad wal aswad. Yake cewa ma akbaha tazhida min wa'izin, ya ce yi mamakin munin gudun duniya ga mai wa'azin da yuzahidu an-nasa wala yazhadu, yana koya wa mutane gudun duniya amma shi baya gudunta. Ko kunya mutum ba zai bai zo ya gaya muku dai muku nasiha akan gudun duniya, a dinga mene, a bi duniya a hankali, a yi wane ne, a yi wane ne da sauransu. Amma shi a cikin lamarinsa babu alamun da ke gwada cewa akwai gudun duniyan a ciki, babu. Dan gudun kar a kama shi ko dan gudun kar a masa wata bincike, zai iya fitowa, ya fito ya tsaya babu kunya ba komi, hanshakin malami ne, ɗayewa ma jagoran ƙungiya ne. Sai ya ce Najeriya, zai kira ta sunan jam'iyya, sai kaza, shugaban ƙasa sai wane, ku amsa ku ɗalibai. Saboda mene? Saboda ya firi. Wannan shine halin da aka jefa malamai a ciki. Zaka wallahi malamai dole su kama kansu malam, su sayo wa addinin musulunci fa yanci fa. In fa aka ce a haka da tafi fa akwai matsala fa. Mu fa ƴan baya muke tunani. Wallahi tallahi ƴan baya za a samu matsala malam. Yawa. Za a samu matsala ba kaɗan ba. Allah madaukakin sarki ne ya sa mu wanye lafiya. Wannan kenan. Wannan aya akwai bayani da Imam Sa'adi ya kawo. Nasir Sa'di yayi bayani mai kyau ƙarƙashin wannan aya, wanda yana ga yana da kyau mu karanta. Karkashin ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Imam Nasir Sa'di mai Taysirul Karimur Rahman yana cewa, malam kuna raba mana wajen nan fa gaskiya ya kamata ku abin nan. Yake cewa ata'muruna an-nasa ay bil imani wal khair, shin za ku yi umurni wa shin ku za ku yi umurni wa mutane da imani da alkhairi, wa tansawna anfusakum ay tatrukunaha an amriha bidhalik wal hal, ku kuma sai ku bar aikin ya kashin kanku, wa antum tatluna alkitabu, alalin kuna karanta littafi, afala taqilun, ba za ku hankalta ba. Wannan ayan mutane su fahimta. Wannan ayan ita fa ba fa certificate take bayarwa wa duk wani malami zai waye gari baya zunubi baya laifi ba. Ka san mutane suna da matsala, sai su ga malami ya dan abin da malami ne mai dan da'awa, ya je ya ga wata ustaziya yawa ya dan rabe, ya je dan neman aurenta. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa zawiju. Kana zuwa ka sha kwana ka ci karo da wani gaye mai zafin kai, sai a Ustaz hadda ku.
To sai aka ce maka ustaz idan ya ga mace kamila, abida, sa'iha, ta'iba, mumina, kawai shikenan shi Musa shikenan shi ba zai je ce yana son ta ba. Eh, Umar faradiyallahu anhu, Ummu Kulsum jikar Annabi, ya ga na da Fatima, ya tafi neman ta, yazo ya samu Ali ibn Abi Talib, yace masa yana son ya nemi auren Ummu Kulsum idan da ya bashi auren ta. Yace to shikenan, ya je su yi magana da ita. Kuma ya je ya ganta, ya tattauna da ita, ya nemi aurenta. Yawa, to shikenan shi ustaz kenan, a ustaz kar a ganshi ya je mene, ya je dan ta tafsiri. Ka san tafsiri suke ce masa ai, tafsirin ustazai, eh, ko da awa ko yawa. Sai ka ji mutane suna da magana haddasuwa na fa a to shine wannan ba na nuni ne akan cewa wannan ayan ba ta nuni cewa duk wani sai an rasa malami, sai an waye gari baya wani zunubi kafin yayi wa'azi ba, sai an waye gari malami baya wani kuskure kafin tukuna yayi wa'azi ba. Ya zama mala'ika kenan. Mala'iku ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Amma akwai manya manyan laifuffuka, idan malami aka kama shi da shi, wannan menene? Aibi ne, kuma cin amanan ilimi ne, kuma cin tozarci ne ma wa musulunci. Kaman sata, malami ya zamo ɓarawo, wannan ba uzuri. Kaman zina, malami ya zamo mazinaci, wannan abin nan, wannan abun kunya ne. Yawa, kamar risiban barayi, shi ba barawo ba ne amma ana satowa yana saya, kaga wannan duk ba uzuri, an gane? Amma kaman kwadayi, eh, wannan da ka iya samu malami ne ga ilimi ga komai, mana da kwadayi. Yawa, haka ne malam? Yawa, ana samun wannan. Shine malami ne, yawa, zaka same shi falillahi alhamdu, ga hadisai ga komi, yawa, amma kuma sai ka samu gidansa yafi karfinsa. Jarabawa ne wannan. Matansa, yana ta ƙoƙarin a gyara matan wasu, amma kuma nashi sun fi karfinsa. To karka ce a to in ai bai isa mana wa'azi ba, matansa fa. Ah, to in haka ne kenan da ka fito ka ce Annabi Nuhu bai kamata ya wa'azi ba, matansa fa. Kanata wa daraba Allahu masalan lil ladina
وضرب الله مثلا للذين آمنوا.
Lil ladina kafaru, a'a, lil ladina amanu imra'ata Nuh.
مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Kanata.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce ka buga musu misali akan mataye guda biyu, matan Annabi Nuhu, matan annabi ne. Yawa, Annabi Nuhu yana cikin ulul azmi minar rusul, zababbun annabawa, amma kuma Allah ya jarabce shi da matansa munafuka ce, a kafirci ta mutu. Yawa, haka ga Annabi Lut, annabi ne shi ma, amma kuma matarsa mutumiyar banza ce, munafuka ce. To Allah yakan jarabci annabawa da ƴaƴansu da matansu, amma Allah bai jarabtan annabi da mata mazinaciya, ba a taba haka ba. Amma Allah na iya jarabtan annabi ya zamo annabi ne mai kiran mutane. Dubi Annabi Nuhu din, kusan mutum 40 suka musulunta a ciki, amma kuma matarsa bata karɓa ba. So Allah na iya jarabtan mutum, malami ne, amma kuma sai kasa shan kan mani matansa. Ɗansa malami ne, sai Allah ya jarabce shi da mene? Da yaransa. Sai ya zama yaronsa ba mutumin kirki ba ne. To ina ga dan wani? Dan Annabi Nuhu, me Allah ya ce masa? Cewa yi ya qala ya rab inna ibni min ahli wa inna wa'daka
قال يا نوح إنه ليس من أهلك. إنه عمل غير صالح.
Fala tasalni.
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Inni
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Kaji da shi Annabi Nuhu an jarabce shi da mata, an jarabce shi da ɗa. Kuma kar ka manta da awan fa da yi, Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Shekara 950 malam yana wa'azi, amma ɗansa bai musulunta ba. Shekara 950 yana wa'azi, amma matarsa bata musulunta ba. Yau kana bukatan sai ka ga limamin anguwanku shi Sha'abullahi al-Mukhtar ne, a cikin ƴaƴansa ba dan shayi shayi. Kafin tukuna ka ɗauki wa'azi a bakin sa, ana fara magana, ka san jahilci na damun mutane. Yana ɗaukan sifika yayi magana, kai rabu da shi, in ya iya gyara ya gyara ƴaƴansa mana. Kana jahilci malam, kai tantirin jahili ne. Wa'azi babu inda aka ce sai malami ya zamo bayi da wata matsala kafin yayi wa'azi. Amma ya tsara kansa daga ma'asi iyawansa. Amma malami ba turo shi Allah ya ba, ba kuma wahayi ake masa ba. Yadda Allah ya jarabce shi zai iya jarabtanka. Saboda Allah na iya jarabtan malami da matansa, yana ta ƙoƙarin gyara amma matan kuma ina, sai yayi gabar ta yamma. Jarabawa ne. Allah na iya jarabtan malami da ɗansa, yana ƙoƙarin ya gyara ƴaƴanku, ƴaƴanku sun haddace Qur'ani a hannunsa, amma kuma ɗansa na shaye-shaye. Wai kun gane wannan karatun kuwa? Saboda haka duk lokacin da malamin anguwanku ya busa sifika, amma yaransa mata suna da gidaje, suna da ɗakuna a bayan gari, ba ruwanka. Me ya faɗa na saƙon Allah, ɗauka kai aiki da shi. Ka fahimci wannan? Wannan karatu ne wanda in baka gane ba kanka zai shiga buhu sosai. Yawa, duk lokacin da limamin anguwanku ya busa sifika zai yi nasiha akan ku tsara matanku, kar ka dinga duba to shi matansa ba, ai shi ma uwar gidan sukan daku da ita wani lokaci akan kuɗin omo, ina ruwanka? Eh, aran ma shine shi kalan tashi jarabawan kenan. Amma wa'azinsa, ɗauki wa'azin, matsalan sai masa addu'a Allah ya bashi dama ya gyara nashi gidan. An gane wannan? Yawa. To saboda haka wannan maganar da mutanen mu suke da an fara za a yi wa'azi, kaje in yana da, in zai iya gyara ya gyara gidansa mana, in zai iya gyara ya gyara yayunsa mana, ga su su ma akwai yan bid'a a cikin su. Kai mahaukaci ne. To baffan annabi ma bai karɓi musulunci ba har ya mutu. A kalman ƙarshe da annabi yake ce masa, qul ya am kalimatan uhajju bika biha inda Allah, ka faɗi kalman da zan samu abin da zan tsaya maka gaban Allah. Ma bai faɗa ba. Yace sa'akunu ala millati Abdul Muttalib, ya ce zan kasance ne akan millan Abdul Muttalib, na bautan Hubalu, na bautan Uzza, na bautan Manata, ba millan musulunci ba ne, ba kuma millan Annabi Ibrahim ba ne. Akan haka ya mutu. Yawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki daga baya ya hana manzon Allah nema musu gafara. Ma kana lin nabiyyi walladhina amanu ay yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه.
إلا عن موعدة. Na'am, inna Ibrahima
إن إبراهيم لأواه حليم.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa, ya ce wa ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba. Baya halatta ga annabi da wa'anda yake tare da su su nemi gafara wa mushrikai bayan sun gane cewa lalle sun mutu ne akan shirka. Min ba'di ma tabayyana lahum annahu ashabul jahim, bayan ya bayyana musu cewa a yan wuta suke. Bai halatta ba. Sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya. Annabi Ibrahim bai nemi gafara wa babansa ba sai dai wani dan lokaci wanda yake takaitacce. Saboda haka Azara baban Annabi Ibrahim ne, kuma a arni ya mutu, kuma Allah ya ce masa kada ya nema masa gafara. Saboda haka ya nema masa gafara dan wani lokaci. Falam ba ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi, lokacin da ya gane cewa lalle ya mutu ne a matsayin abokin gaban Allah, tabarra'a minhu, sai yayi barranta da shi. Allah ya ce inna Ibrahim al-awwahun halim, Lalle Ibrahim ya kasance yana fata, yayi fatan ina ma babansa ya mutu a musulunci, amma ina. Saboda haka Allah kan hada su ran tashin alkiyama. Annabi Ibrahim zai hadu da babansa ran tashin alkiyama. Hadisi a Bukhari, yalqa Ibrahimu azar yawm alqiyama wa fi wajhihi qatratun wa gabara. Za su hadu, Annabi Ibrahim ya ga gashi fuskan babansa ga kura ga tashin hankali. Saboda ka san kala biyu ne, wujuhun yawma izin ila rabbiha nadira, akwai kuma wujuhun yawma izin alaiha gabara tarhaquha ulaika humul kafaratul fajara. Wanda ka tashi ka gan shi fuskansa da kura a yamutsi, to fa ba market. Eh, a ba market, matsala ta afku. Eh, an samu matsala. Amma wanda ka tashi kaga fuskansa na yalyali, falillahi alhamdu. Kaman yan kwaram ne ai, duk wanda aka tashi ka gan shi kwarangwal ba nama, to dan kwaram ne. Eh malam, shine duk wani dan kwaram dan raraka zai tashi ne fuskansa ba nama, haka manzo Allah ya faɗa. Yawa, kana ganin mutum kwarangwal kuna tafiya, a'a ya aka yi kuma kada makalla ya haka. Su ne ‘yan kwaram kenan. Eh, ‘yan kwaram. Eh, duk wani ɗan kwaram ba nama, haka annabi ya faɗa, ce zai tashi ran tashin alkiyama wa laysa fi wajhihi mus'ata lahamin. Eh, fuskansa ba nama, haka zaka gan shi. Eh, to kana ganin mutum ba nama kwarangwal, shine shikenan, kwaram ɗin ta cinye naman fuskansa. Yawa, ta'rifuhum bisimahum. Yawa, haka ne gida gida haka da ka gansu. Da wa'anda ba su damu da addini ba da zuwa wajen wa'azi, su kuma da aka san mutum a nan duniya yana gani, shi kuma zai tashi ne mene? Makahu. Man arata an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka. Kana tashi ka gan shi makahu, to ka san ba ruwansa da wa'azi dama. Bai da an kunna wa'azi zai tashi ya bar waje. Kana ga mutane a masallaci suna zana ce a'udhu billahi innal hamdalillah, sai ya tashi yanda ka san shi aka kora. Shine ana ce a'udhu billahi zaka ga ya kada rigansa. Shine Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ya ƴan uwa, mu tantance al'amura. Malami ba annabi ba ne, malami ne iya kuskure amma banda ganganci. Akwai abubuwan da ake ganganci ne. Yawa, amma irin wayannan kurakurai na masalan mutum ya kasa tsare iyalinsa, jarabawa ne a gare shi, kuma ya kasa rabuwa da ita saboda Allah ya jarabce shi da santa. Tana ba shi wuta amma suna tare. Yawa, shine yaronsa ya kasa yadda zai yi da yaron. Ga yaron mutumin banza ne kuma na son yaron. Shi yasa na cikin addu'o'in da annabi yake yi, wa min waladin yakunu alayya rabban, Allah ka raba ni da dan da nan koma ina bautansa. Yana cikin addu'o'in annabi. Wannan jarabawa ne. So wayannan jarabawan ba sa hana mai da'awa yi da'awarsa, ba sa hana mai wa'azi yi wa'azinsa. Kai wa'azinka, wanda ma ya fahimta a haka ya rage nashi. Ba inda aka ce ba za ka yi wa'azi ba sai duka ƴan uwanka ka mai da su Ahlus sunna, sai an samu ba dan dariƙa cikin su kafin tukunna ka zo ka yi wa'azi akan cewa kana shiga dariƙa. Jahilci ne wannan. Fitowar rana ma kuma ba inda aka ce tunda shi ya zama malami to kada ya taba zunubi, ya zama mala'ika kenan. Shi ma mutum ne irin ka, wata ran zai iya sauka a shalda. Shine. To amma su mu'minai mutanen kirki ne, idza massahum ta'ifu min ash-shaytani tadhakkaru. Shaytan na taba su, in suka tuna sai su dawo hayyacin su, sai su tuba kuma sai su daura daga inda suka tsaya. Haka suke. Saboda haka ta iya yiwa ka samu malami ne yana da wasu kurakuransa wanda suka shafe shi, tunda ba turo shi aka yi ba, ba annabi ba ne shi. Allah ya sa mu dace. To shine isharan da malam yake a nan wajen. Yace wa summiyal aqlu aqlan, an ce musu afala taqiluna, an kira hankali da suna hankali ne li'annahu yaqilu biha ma yanfa'uhu min alkhairi, dan mutun yana hankalta da shi abin da zai amfane shi na alkhairi. Wa yanqilu bihi amma yadurruhu, yana kaucewa abin da zai cutar da shi. Wa zalika anna al-aqla yakhussu sahibahu ay yakuna awwala fa'ilin lima ya'muru bihi. Hankali yana kwadaitar da mutum ya zama shine mutum na farko da zai fara aikata abin da yake kwadaitar wasu su yi. Hankali ne yake wannan aikin. Kun gane abun? Wa awwalu tariku lima yanha an, kuma hankali ne yake nusantar da kai, kai da ka fara barin abin da ka hana. An gane? Faman amara ghayrahu bil khairi wa lam yaf'alhu, duk wanda ya umurni ma wanin sa ya aikata alkhairi shi bai aikata ba. Aw nahahu an sharri falam yatruku, ya hana shi aikin sharri kuma shi bai bari ba.
Dalla ala adami aqlihi wa jahlihi, wannan yana nuni akan cewa bai da cikakken ƙwaƙwalwa kuma jahilci na damunsa, duk ilimin sa kuwa. Hususan idza kana aliman, musamman ma idan malami ne. Bizalika, akan haka abin da yake kira karkamata alaihi hujja, to hujja ta tsaya kansa. Allah ya kare mu. Wa hadhihi al-aya, malam ya ce wannan ayan, inji Nasir Sa'di a Taysir Karimur Rahman, ya ce idza kanat nazalat fi sababi bani Isra'il, in ya kasance ayan sababin nuzulinta ta sauka ne akan banu Isra'il, fa hiya amatu li kulli ahadin, ta ƙunshi kowa a cikin mu, har mu ta hada da mu. Sadaka sai yake cewa Allah yana nufin walaysa fil aya anna al insana idza lam yaqum bima amara bihi an yatruka annahu yatruku al amr bil ma'ruf. Ba ayan tana nuni akan in har ba za ka iya aikata wani aiki ba to ka daina wa'azi ba, ba haka take nufi ba. Me take nufi? Wannan hayy anil munkar, ko ba za ka iya hada wani abu ba to ka daina wa'azi ba. Li'annaha dallat ala tawbih bin nisbati ila al wajibai. A'a, ayan tana nuni ne akan tozarci akan wajibabbun abubuwa biyu da ya kamata kai wanda baka yi su ba. Menene wannan wajibabbun su ne? Wa mina wa illa, ya ce idan ba haka ba, fa minal ma'lumi anna alal insani wajibaini, abin da yake wajibi akan mutum abu ne guda biyu: amru ghairihi wa nahyihi, yayi umarni ma waninsa ya hana waninsa, wa amru nafsihi wa nahyiha, yayi umarni wa kansa ya hana kansa. Haka ake so. Fatarku ahadihima la yakunu rukhsa fi tarki al-akhar. To idan kai umurni ma waninka kuma ka koma kana aikatawa, to umurnin nan baya sa ka samu sassauci saboda kai umurnin. Idan kuma ka ƙi ka yi umurnin ka koma kana aikatawa, to rashin umurninka baya sa Allah ya maka sassauci a gaban sa saboda baka yi umurni ba. Wato barin ɗaya bayi sa ka samu sassauci akan ɗaya, dole sai ka hada su duka. Kun gane maganan kuwa? Cewa yanzu umarni ne da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, sai ka ce to maimakon a ce ka yi umarnin ba ka yi ba, to ba ma za ka yi umarnin ba, amma dai bari za ka je ka aikata abunka. To rashin umarninka da baka yi ba baya sa ka samu sassauci, Allah zai hukunta ka kan laifinka. Idan kuma kai umarni da ka yi da ayi ka ƙi aikatawa dan ka ce a'a ka sauke nauyin ilimi, to umarnin da kai akan wasu su aikata kai baka aikata ba, wannan umarnin baya sa ka samu sassauci akan kai baka aikata ba. Allah zai kama ka da hukuncin baka aikata ba duk da kai umarni da shi. Malam, Allah ya tsare mu. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka yafe mana. Malam ya ce saboda haka fa innal kamala, abin da yake mafi cikan kamala shine ay yaqumal insan bil wajibaini, mutun ya tsaya akan wajibabbun al'amuransa guda biyu, wan naqsil kamil an yatrukahuma. To mafi girman kaskanci, mafi girman nauyin da daka daura wa kanka shine ya zama baka umarni da kyakkyawan aikin kuma kana tafiya kana aikata mummuna, to ka shiga uku, ka rasa duka kenan kai, to kai asara. Yace wa amma qiyamu bi adihi ma duna al-akhar, amma ka tsaya kan ɗaya ka bar ɗaya, fa laysa fi rutbatil awwal, baya sa ka samu martaba na farko, wa huwa duna al-akhyar. Wannan dai shine mafi kaskancin, mafi alkhairin abin da ake so. Wa idan fa inna nufusa majluba ala adami al-inqiyad liman yukhalif qawluhu fi'luhu. Sai ce ya kamata ka sani in kana karantarwa dole kai ƙoƙari aikin ka ya dinga dacewa da maganarka. Wa illa idan ba haka ba, bari ka ji dalilin da yasa aka raina malamai a ƙasar nan. Idan ba haka ba, sai ce Allah zai cire maka kima a gaban idanunka akan abin da kake faɗa. Saboda asali Allah ya yi jikin ‘yan adam halittansu ne suna tuɓuwa da ganin mutunci da kima ga wanda idan ya faɗa baya aikatawa. Allah ne ya sa wannan a jikin kowane ɗan adam. Da haka Allah ya mene ya halice mu. Matukar mutum zai yi umurni akan kar a aikata, zai hana akan kar a aikata, ko zai ce a aikata kuma shi ba zai yi ba, ba zai zama bai da kima.
Yana cikin dalilan da yasa malamai a ƙasan nan aka raina su. Suna umarni da a ba da zakka, suna umarni da a ba da sadaka, kuma suna karɓa, amma kuma su da yawa ba a ganin sadakansu a ƙasa, sai dai su jira a ba su su karɓa su aljihunsu. To kaga ɗan adam majlubun ne, haka Allah jibillansa, haka Allah ya sanya abun a jikin shi, cewa idan har zaka zo kana faɗan abun, ka san karatun da kake karantawa ya saba wa me, wa tafiyarka, to su kuma mutane Allah zai cire musu kimarka a idanunsu. Wannan aikin Allah ne, ba aikin wani ba ne. Saboda ku daina cewa wai an zubar muku da mutunci, ku kuka zubar da mutuncinku bisa maula, bisa raraka, bisa ci da addini, bisa ci da ceto, a nan mutunci ya zuba. Allah ya kyauta. Saboda haka sai ya ce faktida'uhum bil af'ali ablag min iktida'ihim bil aqwal al mujarrada. Mutane su bibiye ka wajen aiki, su yi koyi da kai, yafi sauƙi akan su bibiye ka su yi koyi da kai wajen magana. Dan ana koyi da kai wajen magana ba wani abu ba ne, amma koyi da kai wajen aiki shike barin me? Shike barin matsayi a addinance kai kanka a wajenka. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu fahimta lalle ƙwarai da gaske. Maganganun da malam yayi a nan maganganu ne masu tsada ƙarƙashin tafsirin ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Shin za ku yi umarni da kyakkyawan aiki ku manta da kanku? Wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta a littafi. Sai Allah ya ce afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba. Wannan wa antum tatluna alkitab shi ma malamai suka ce tawbihun azimin ne, kaskantarwa ne mai girma liman fahima, ga wanda ya gane. Saboda kana karanta littafin amma kuma aikin ka na saba wa littafin, kaga akwai kaskanci a cikin wannan. Afala taqilun, ba za ka hankalta ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya taimake mu mu hankalta, mu gyara abin da ya kamata mu gyara. Allah ya datar da mu. Na'am, wannan shine a taƙaice dan abin da za mu karanta a cikin wannan ayin. Ina ga ya isar. Mu je wasta'inu bis sabri was sala. Na'am.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Na'am, alladhina
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wasta'inu bis sabri was sala. Allah ya ce wasta'inu bis sabri. Allah ya ce ku nemi taimako da haƙuri. Ku nemi taimako da haƙuri. Wani irin haƙuri? Ai haƙuri bi ada'i as-salat. Ku yi haƙuri wajen isar da mene? Wajen gudanar da sallah. Sai kun yi haƙuri. Wannan haƙurin haƙuri ne wanda sai kun dasa shi a cikin zuciyarku. Kun nemi Allah ya mene? Ya karfafe ku akan yinsa. Saboda kana zaune ne da asubahi, lokacin da daidai bacci yafi daɗi, zaka ji Allahu akbar, Allahu akbar, akan ka tashi ana kiranka. Kaga sai kai mene? Sai kai haƙuri. Shine Allah ya ce wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakekeniya da haƙuri ala ada'i fara'idillahi, wajen isar da gudanar da aikata abin da Allah ya farlanta akan ku na salloli, wa tarkil ma'asi, da kuma barin mene? Da barin sabo. Wassala, da sallah, aiwa bi kasrati salati ala tamhisiz zunub, ku taimaki kanku wajen yawaita yin sallah domin karkada mene? Zunubanku da wanke su. Wa innaha, ya'ani as-sala, ita sallah, lakabiratun ay lasaqilatun, tana da nauyi. Sallah takan yi nauyi, illa alal khashi'ina, sai akan almutawaddi'in, masu kankan da kaiwa Allah, masu neman lada a wajen Allah, su ne sallah bata musu nauyi. Ai hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce asqalus salati alal munafiqina salatul fajr wa salatu madha? Wa salatul isha. Sallar da tafi nauyi wa munafukai, take nauyaya su, ta gajiyar da su, ita ce mene? Sallan isha'i da sallan mene? Da sallan asuba. Ba kowa ne wanda idan aka kira sallah yake iya danna zuciyarsa Ya bar kasuwanci ya kama gaban kansa domin tafiya zuwa wajen sallah ba. To kaga wannan ma sai wanda Allah madaukakin sarki ya zaba. To shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakekeniya da haƙuri, dan inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cika ladan masu haƙuri ne ba tare da mene ba, ba tare da lissafi ba. Saboda haka lalle ƙwarai da gaske akan babin ibadan da za mu gudanar na sallah, muna buƙatan nusantar da kanmu wajen haƙuri da kuma mai da al'amari zuwa ga Allah, domin Allah ya wato ainihin riƙa mana. Sai Allah ya ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Su masu wannan su ne waɗanda ai yastaiqinuna, su ne mutanen da suka samu yaƙini, suna da yaƙini akan cewa annahum mulaqu rabbihim, cewa da su haɗu da ubangijinsu, ai mu'ayanu rabbihim, da su yi wato ainihin face to face da ubangijinsu ran tashin alkiyama, inda sun yi imani da Allah. Wa annahum ilaihi raji'una, kuma sun yi imani da cewa lalle bayan mutuwa Allah zai tashe su. To su ne waɗanda suke dogaro da haƙurin nan, su ne suke tsaida sallan nan, kuma su ne suke haƙuri akan lamarin rayuwa don su haɗu da Allah lami lafiya. To idan Allah ya maka gamdakatar da wannan, to ka gode wa Allah, dan kyauta ne wanda ba mu kowa Allah yake bayarwa ba. Sai Allah ya ce ya bani Isra'il, na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Wattaqu yawman, na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة.
Na'am.
ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa ya bani Isra'il, Allah ya ce ya ku banu Isra'il, ya ku banu Isra'il, banu Isra'ila gidan matsala kenan. Allah ya ce ya bani Isra'il, Allah yana kiransu ya ce ya ku banu Isra'il, ay ya auladi Yaqub, ya ku ƴaƴan Yaqub ɗin nan wanda shekaran jiya muka yi bayani akan sa, Isra'il ko? Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ay ihfazu minnati, ku kiyaye, ku tuna mana baiwa da na yi muku da ni'iman da ne a gare ku, allati an'amtu alaikum, wanda na yi ni'ima akan ku, wa anni faddaltukum, kuma ku tuna yadda Allah yake faɗa, kuma ku tuna yadda na wato ainihin ɗaukaka ku akan sauran mutane, bil kitabi, da saukar muku da littafi na Injila, na Attaura kai ko, bil kitabi war rasul, da kuma wane, da kuma saukar muku da manzo, wal islam, da musulunci, alal alamin, akan sauran mutanen duniya. Banu Isra'ila suna cikin mutanen da Allah ya turo annabawa a cikin su da yawa yawa, wasu ma annabawan sun kashe su, amma dai Allah madaukakin sarki ya tura musu annabawa da yawa. To shine Allah madaukakin sarki sai yake bayani akan cewa su tuna da wannan ni'iman da Allah madaukakin sarki yayi a gare su, kuma ya faddala su akan sauran mutane. Sai Allah ya ce gari da wannan falala, wattaqu yawman, ku ji tsoron wani rana, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, ranan da wata rai ba ta iya saka ma wata rai da wani abu, wala yuqbalu minha shafa'atun, sannan wata rai ba ta iya karɓan ceto ma wata rai, wala yu'khadhu minha adlun, sannan kuma wata rai ba ta iya wato ainihin karɓan fansa ma wata rai a wannan rana, wala hum yunsarun, sannan ba wata rai da take iya taimakekeniya ma wata a wannan ranan, shine ran tashin alkiyama. Ranan wajen akwai maganganu masu yawa, tunda ana magana ne akan ceto da shafa'a. Ibn Usaymin rahimahullah yayi bayani akan batun ceto, ya ce wa shafa'atu tanqasimu ila qismaini, ya ce kaga ceto ya kasu gida biyu ne, wanda dai a mafi kusa abin da za mu iya dubawa. Akwai shafa'atun batila wa shafa'atun sahiha. Akwai ceto na barna, gurbataccen ceto, akwai kuma ceto na gaskiya, ceto na daidai. Fa shafa'atul batila, ceto gurbatacciya, irin ceton da Shehu Tijjani zai yi kenan. Ma ya ta'allaqu bihi al-mushrikuna, Shine irin ceton da mushrikai suke ratayuwa da shi fi ibadatihim asnamihim, wajen yin bautan gumakansu, haisu ya'budunaha, ta hanyar da suke bautan su, wa yaz'umuna annaha shufa'a lahum inda Allah, suna rai cewa wayannan gumakan su da su mene, su da su cece su. Saboda haka shi yasa akan wannan gumakan, akan wayannan shehunan, akan wannan imaman, wa iza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Allah ya ce idan aka kira musu Allah shi ɗayan ɗaya, kafartum, sai su kafirci, sai su kama hayaniya. In ka ce musu ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Abdulkadiri, ba a neman taimakon Dan Fodiyo, ba a neman taimakon Inyasi, in an shiga cikin fitina ba a neman taimakon Annabi, taimakon Allah kaɗai ake nema, kafartun, sai su ma sharri, sai su ma sharri, sai su ma sharri. Wa in yushrak bihi tu'minu. Idan ka ce musu kayan Allah na Annabi ne, in ka ce musu dan Allah dan Annabi, subhanallah, sai su ce yawa. In ka ce musu wai a ba su dan mene, dan alfarman Annabi, a ba su bijahi rasulillahi, a ba su dan sayyidi sadati, duk wayannan kalmomin na shirka a bakin su, in ka gaya musu tu'minu, sai su ce yawa, kayi daidai, kaga masoyin Annabi. Wai mutum yana faɗa da abin da Annabi ya zo da shi, kuma ana ce masa mai masoyin Annabi ne shi. Wannan shine. To saboda haka barna ne wannan ba ƙarami ba. Sai ce wannan shine ash-shafa'a al-batila, shafa'atul batila kenan. Yace shafa'a na biyu shine wato ainihin faɗin Allah madaukakin sarki akan shafa'atul batila: wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. An kace musu dan me yasa kuke bin Inya, sai su ce a'a, ai shi din wai jikan Annabi ne. Kai wallahi tallahi, ai ko ina tsammanin ko ba aya, kuma ko duk dolancinka, ko ba hujja, ka kalli Inyasi, ba fa ka kalli jikokin Annabi ba, a'a, ka kalli Inyasi, ka kalli Larabawan Makka, ta ina suka haɗu? Wai ta ina za a haɗu dan Allah ne? Ko kunya ba su ce wai jikan Annabi ne. Ta ina? Ta ina? A wa ina? In ji wa? Shi ne a wata tsohuwa abin ya kulle mata kai. Ta zo wucewa ne, wai ta ga poster Inyasi a sama, take ce shi kuma wannan ɗan takarar wa ina ne? Aka ce mata a'a, ai shine Inyasin. Ta ce eh, naji aka ce jikan Annabi ne. Aka ce mata eh baba, jikan Annabi ne, jikan Annabi ne ai. Ta ce wannan ɗin? Aka ce eh. To ita dai an tsotse mata ruwan kayinta, wallahi sun goge mata hadda ranka ta kaf. To ta gama aunawa gabar da yamma, ta ga to ta ina wannan zai haɗu da Annabi, ta ina ya zama jikansa? Bata dai ga alaman gidan Annabi ba a nan. Wallahi babu abin da ya hada shi da gidan Annabi. Da zaran ka kalli yadda Allah ya tsaga hancin, wa sawwarakum fa sana suwarakum, hancin ya fita da kyau irin na 'yan Senegal, ta ina ya haɗu da Annabi? Eh, yawa ce to aka da ce ni dai na ji an ce kaman dai Annabin dai Balarabe ne ai, ko? Suka ce mata eh, amma dai wannan din shi ma jikan Annabi ne. Ta ce to shike ne, ta kada kai ta tafi abinta, amma dai bata yadda ba. Yawa, a to kai dai ai ka san dai ba inda za a yi ka ce maka in ya su jika Annabi ne ka yadda, akwai ƙarya a cikin wannan lamari. Allah ya sawaki. Wai su kullum sai sun ba wa malaman su abin da Allah bai ba su ba. Irin wannan shafa'a din, ceto na ƙarya wanda Shehu Tijjani dan fuwan nan ya ce zai yi, to shine Allah yake faɗa: fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ba wani ceto mai ceto da zai amfana da su. Wannan ceto ne na barna, ceto ne na mene, na wato ainihin ceto wanda yake ba na daidai ba. She ash-shafa'atu sahiha, ceto na ƙwarai, Shine wanda ya hada sharuɗa guda uku. Sharadi na farko, ridallah an shafi. Allah sai ya yarda da wanda zai yi ceton. Kai mai ceton, an ce da ka ceci iyayenka, to sai Allah ya yarda da kai tukunna, sai Allah ya yarda da aikinka kafin kai ceton. An ji wannan? Ridahu anil mashfu'i, sai Allah ya yarda da wanda za a ceta. Idan kai yanzu Allah ya saka cikin masu ceto, sai ka zo za ka yi ceto, amma wanda za ka cetan Allah bai yarda da shi ba, to fa kana ji kana gani wuta zai ji. An gane? Yawa. Na uku, iznuhu fi shafa'a, sai an maka izini kai ceton. Ba haka kawai yadda Shehu Tijjani yake faɗa zai zo ya ta eban mutane yana ƙetarawa da su ba amma sani ba. Ka gani? Eh, da yake an gaya masa abin nan ne. Eh, makale ne irin na filin ƙwallo. Filin tashin alkiyama ba filin ƙwallo ba ne. Da daka ce wai ka mene ka zaga da wasu ka dawo wai ba a sani ba. Sun ma raina Allah fa, ma qadarullah haqqa qadrihi. Ba sa kimanta Allah, shi yasa yan bid'a dillalan sharri ba sa kimanta Allah, ba sa girmama shi. Sun raina Allah sosai. Wannan raina Allah ne ka ce za ka zaga ta baya kana ma kora Allah bai ma san gaibu ba kenan. Allah ya sawake. Sai ya ce wal izn la yakunu illa ba'da rida an shafi wal mashfu'i lahu. Izini na ka je ka ceci wani baya samuwa sai kai da ka yi ceton an yadda da kai, sai wanda za a ceta an yadda da shi. Kenan bayin Shehu muridai, bayin Shehu, wallahi wallahi ku sani Shehu ba zai cece ku ba, saboda aikin da kuke yi aiki ne na shirka wa Allah. Shi kuma Allah wala yarda li ibadihi al-kufr, innahu may yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Saboda haka ko Shehu ya yarda da kai, Allah bai yarda da kai ba, haka ba za ka tsallake ba. Shine kayi biyayya wa Shehu amma ka saba wa Allah, ka mutu mushriki, ka mutu zindiki, ka mutu arne. Saboda haka kai ba za ka samu ceton Allah ba, ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya saka duk wanda kaga an cece shi sai ya hada wannan abu uku. Abu na farko, wanda zai yi ceton sai an yarda da shi. Kai mu fa ba mu ma yadda in ya sifa ya aikin madama da amma ba shi ceto ba, ba mu ma yadda ba ne malam. Shine kama sama ma kanka sauƙi, ba mu yadda ba ne. Yawa, mutumin da ya zo yayi iddi'a'in allantaka kuma yanzu ya mutu ana ce masa shi Allah ne, tun na raye ake wannan kafircin da ta'annucin wa Allah bai hana ba. Da bakinsa yake faɗa saƙaniyar latifu na hawa kankan wa tsani maƙama kunkun. Shi ne yake ɗaukan kumfa ya kuni yake ba wa kansa. To kuma yanzu shi kanshi kana ganin a irin tsarinsa Allah zai da shi? To ballantana kai ɗorin ɗosa na bawan Shehu, bawan Shehu. To saboda haka Allah bai yarda da Shehu ba, ballantana ma kai maganan cewa mene, kai maganan wai za kai da a tsallaka da kai an yarda da kai. To sai Allah ya yarda da shehun, to shehun ma bai aikin da aka yarda da shi ba, ballantana kai. Kaji na ɗaya, na biyu kuma sai Allah ya izini, kuma Allah baya yin izini sai ga waɗanda suka yi aiki na ƙwarai. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Yawa, kaji kenan. An ji wannan? Ai baya yiwa dole sai an samu wannan. La yakunu illa ba'da rida an shafi wal mashfu'i lahu. Allah ya ce yawma idhil la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Kaji kenan cewa a wannan rana ba wani ceto da dai amfanar da kowa, ba wanda ya isa sai Allah yayi izini. Kuma Allah nan idan yayi izini wa radiya lahu qawla, kuma sai ya yadda, sai ya yadda da maganan da ƙaulinka, sai Allah ya yadda da la ilaha illallahunka kafin tukunna baka dama. Saboda haka wannan shafa'a din Ita ce shafa'an da 'yan bid'a suke tunkuɗe ta, kamar na Mu'tazila da Khawarij, saboda su suna gani idan mutum yayi sabo ne dawwama a wuta, ba a ceton sa. To amma akwai ceto, amma yaya za a yi ceton? Wannan shine mene? Shine fagen tataburza. Saboda haka ya ƴan uwa, Allah ya ce wala yuqbalu minha shafa'atun, Allah baya karɓan ceton wani. Saboda haka Allah ya faɗa fala tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai amfanar da su ba. Saboda haka malam, yi ƙoƙari kai aiki, ba wani mai ceto da zai iya cetonka face sai idan aikinka ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai aikinka ya dace da karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai idan ka tuba, sai idan ka tuba. Wannan dalilin ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune sai yake cewa babu wani a cikin ku da zai shiga aljanna da aikinsa. Yace la yanju ahadun illa bi rahmatillahi ta'ala, babu ɗaya da zai tsira da aikinsa zalla sai Allah ya hada masa da rahama. Fakila suka ce wala anta ya rasulullah, hadda ka ya manzon Allah? Kala sai ya ce wala ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi, ko da ni sai Allah ya lulluɓe ni da mene? Da rahamarsa. Saboda haka akwai rahaman Allah wanda Allah zai daura wa bayi kafin su shiga aljanna gaba ɗaya. An gane wannan? Saboda haka shi yasa ya ce wa rahmati wasi'at kullu shay, rahamarsa ta buwayi komi kuma ta buwayi kowa, kuma kowa zai kasance a cikin wannan rahama din matuƙar yayi imani da Allah, ya tsarkake dokokin Allah, kuma ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice. Ina ga insha Allah ta'ala ya kamata mu dakata haka. Ina ga sai mu dakata ka insha Allah, kasancewar lokaci yayi. Abinda muka faɗa ya zama to na daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Na'am. To yau ba tambaya kenan. To insha Allah ta'ala kar mu manta yau za mu shiga daren 27 ko? Insha Allah ta'ala, daren da malamai da yawa suka fi yin ishara akan a nan ake tsammanin daren Lailatul Qadari. Tana iya yiwa ta faru ba a 27 din ba. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga ishara da malamai suka yi, suka ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, idan ka irga kalmomin ta inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, in ya zo zuwa kan salamun hiya hatta matla'il fajr, in ka irga zaka ga kan hiya ɗin nan shine 27. Kalmomin guda 27 ne. Suka ce to wannan kaman ishara Allah yake mana akan cewa so da yawa tafi zama a wannan kwanakin, tunda kaga da sahabbai sukan zo su yi sallolin su, su yi karatuttukan su, su yi abin nan din su, su yi addu'o'in su. Annabi ya fito zai gaya musu daren Lailatul Qadr ranan kaza ne, sai ya tarar da mutane biyu ya tashajara ne suna rigima, ya tsaya ya daidaita tsakanin su ya wuce, sai Allah ya dage abin a ƙirjin sa saboda rigiman mutum biyu. To gashi yau ba mu san wani rana take ba, sai dai mu yi ta addu'a Allah ya ɓoye abin saboda wani hikiman sa, wato ainihin sallaci sauran kwanaki gaba ɗaya. So kar mu manta da wannan. Nana Aisha ta tambaye manzo Allah tace ya Rasulullah, ka ga mun idan na ga daren Lailatul Qadr me zan ce, me zan faɗa? Manzo Allah ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda haka kai ma kai tai Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Shine addu'ar da Annabi ya ce ayi. Kar ka ce yayi kadan, kayi shi. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah idan ya karɓa, ba wai yawan addu'o'in a tazabga su shine yake sa a karɓi addu'an ba fa. Kyakkyawan niyya ne da yadda kai kirari wa Allah, ka mika bukatunka, sai Allah madaukakin sarki ya karɓa ya cika ma burinka. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka kar mu yi wasa da sauran kwanakin da suka rage, mu yi amfani da damammakin da suke hannunmu wajen yin addu'o'i da kuma yin ibadu, da sanya ƙasarmu a cikin addu'a, da sanya jihohin arewa a cikin addu'a, da kuma sanya waɗannan shugabanni da ake suke mana wani irin mulki wanda mun kasa fahimtar ina aka dosa, mu sa su a addu'a. Idan da su shiryu, Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, su ɗaura ƙasan akan tafarkin da ya dace. Idan ba za su shiryu ba, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Duk wanda zai zamo matsala wa talakawan Najeriya a addinin su da rayuwarsu, Allah madaukakin sarki ka kawo mana ƙarshen sa. Yawa, Allah ka sa in ya tafi, in ya fita, ya fita kenan. Yawa, shine idan da su shiri kuma musu addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Ina ga sai mu dakata haka. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Rabbi yassir wa la tu'assir.
Rabbi yassir wala tu'assir. Okay, akwai ɗan uwa Malam Aliyu Abdallah, malamin mu wanda yake karantarwa a can majalisin malam, wanda yake tafsiri. Kwanaki biyun nan yana fama da rashin lafiya. So muna addu'a Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Duk wanda bai da lafiya, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Kuma Allah ya sa jinya ya zama kafara. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Dukkanin 'yan uwa musulmi wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya da abin da lafiyan da ta ci. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi.